Hello? Wai sai ka ga dama ne ma sannan zaka ɗaga min wayata? Ni fa wallahi ba zan ɗauki irin wannan haukan ba. Hello? Hello? Wai ba za ka yi magana ba ne kana ji na ina ta magana? Kan uba.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga waina, ga wuri.
Halima, gaskiya ya kamata a ce angon an kawo su, ko ba haka ba? Dare yana yi.
Ni ma dai abin da zan faɗa kenan kika riga ni. Gaskiya ne. Saboda gani nake kamar dare fa yayi.
A'a. Ni da nake amarya ban yi zumuɗin a kawo ango ba sai ku, ya haka?
To ai mu tafiya za mu yi.
To mutumin nan auren shi kin riga da kin sani, wannan fa ba shi ba ne auren shi na farko.
Ina ruwanki? Wai me kuke ci na baka yana zuba? Wannan aure dai ko aure ne na 100 a bar min shi abuna, a bar min kayana a haka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amarya ba ki laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Amma kuriya.
Aisha. Nana. Asiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Amarya ba ki laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Ku yi haƙuri, mun ɓata muku lokaci.
Ok, to ya za mu yi?
Abubuwan ne suka yawa. Na Allah ku yi haƙuri. Kun ga dare yayi. Asiya da Nana da Aisha ku zo mu tafi a kai ku gida ko?
Sai mun zo cin gasan amarci.
Amarya.
Allah ya bada zaman lafiya ya kawo zuri'a ɗaya ba sai mun zo cin kazan suna.
Sai da safe. Akwalan taku ne wannan ɗan abu na sani, wani nasiha zan maka. Yau aka fara? Na riga na san Na riga na san halinka.
Ali baka da dama.
Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Amarya, sauran saƙon nan zan kawo maka gobe in Allah ya kai mu.
Kafa ka kira da safe da wuri. A gaskiya ne.
Sai da safe.
Amarya ba kya laifi ko da kin mara angon ki sau uku. Gaskiya Halimatu na yi farin ciki. Yau da na kasance angonki na samu mace kamar ki, mai hankali, mai tunani, mai ilimi, mai ƙananan shekaru kamar ki.
Insha Allahu za mu zauna cikin amana da mutunta juna har ƙarshen rayuwarmu.
Mu tashi mai alwala mu je mai sallah mu gode wa sarki Allah da Allah ya nuna mana wannan rana anguncin namu, rana mai kuke cewa da ran farko.
Shikenan, sai ka je ka yi alwala don ni da alwalata zan jira ka.
Gaskiya Halima, ba ƙaramin nasara na samu ba da na mallaki mace kamar ki. Ke ɗin ta musamman ce.
Ai kai ne na musamman tunda ka iya jure duk wasu matsaloli na ka aure ni.
Ke ɗaya ce tamkar da dubu. Gaskiya na yi babban nasara. Halimatu Sadiya, ina miki fata alkhairi.
Ga wuri ga waina, an yi yankan ƙauna, da baki an zazzana bai yi tasiri ba.
Halimatu Sadiya, na ga kina murmushi.
Allah bani. Gani ne da wannan kan?
Tun naka ne.
Ki da kin haƙura an kira an kawo. Ki sa kanki wani aikin?
A'a. Kar ka shiga tsakanina da aikina. Wannan shine abin da ya kawo ni cikin gidan nan. Ka bar ni in samu ladana da kaina. Mijina kaɗai yake da hurumin da zai zauna kusa da ni ya shaƙi ƙamshina kuma ya ci abincin da na dafa da hannuna. Don haka ka zauna.
Masha Allah.
Zauna.
Shi na sani asara mai girma gaske.
Asara kuma? Wani irin asara?
Asara ma. Kin tuna ranar da je gidanku? Saboda matsin da Asma'u take mu, na ce na fasa aurenki?
Anta Asma'u kenan iyayen rigima. Ai yanzu dai gwara da take can tare da ya Abdul kowa ya huta. Ko ya za su ƙare ma oho?
Lafiya lau ma su zauna. Don mu huta.
Insha Allah. To bari in zuba maka abinci ka ci.
Ni duk a janye buƙatu zuciya ta wadatuwa tunda an wa'azantu bai
Labahani. Alhamdulillah. Na samu mace ta gari. Kuma ina tsammanin kasance Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. To Allah ya bani mace ta gari. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah na gode, alhamdulillah.
Wato Abdallah, tun lokacin auren Asma'u na fahimci cewar mutuniyar kirki ce. Kawai sai dai mu ma mu yi addu'a Allah ya ba mu irin taku.
Amin fa. Gaba ɗaya na lura da cewa idan mutum ya samu irin Asma'u to ya samu kashi 80 na jin daɗin auren duniya, kawai sai dai ya jira kuma na lahira.
Haka ne, ka san mata wani lokacin in dai ba su canza ba ana yin dace. Kawai addu'ar da zan yi maka Allah ya sa ka ta canza, ta ci gaba da wannan attitude ɗin nata da take yi masu kyau.
Amin summa amin. Allah ya sa ka ta canza.
Amin ya rabbi.
Zan mata magana in ce to babban bako zai zo, ki masa farfesu, ki masa ganda, ki yi soye da abubuwan shaye-shayen nan duka, zoɓo ne, jinja ne duka, saboda kai ma ka zo ka ɗanɗana ɗan wannan daɗin da nake.
Wato za ka sangarta ni kenan kuma ka sani a masifa, saboda ni ma kaga dole in dinga tunanin ya za a yi irakito.
Insha Allah, ai babu ɓata lokaci.
Yawwa.
Tsini da kaifi duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa mi abin da
Idan mutum ya zina haram ya aikata. Kannan idan yana da aure hukuncinsa a shari'a ko ya taɓa yin aure ya kuma samu saduwa da iyali a wajen aure jefe shi ake. Idan bai taɓa yi ba kuma za a yi masa bulala.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hello?
Hello Maryam. Kina ina dan Allah?
Ina hanyar gida a Marsu ta Ango.
Dan Allah ki zo gidana yanzu, akwai matsala babba.
Menene ya faru?
Kin ga Maryam, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki zo gida yanzu. In kuma babu hali ni zan zo ni, dan Allah zan fito in same ki yanzu.
Okay, to shikenan, gani nan zuwa. Ki jira ni, ni zan zo.
To shikenan sai kin zo. Ki sauri dan Allah, bana son na yanke hukunci ni kaɗai.
Farida, Asma wace ta kira ni a waya. Amma ban san me yake faruwa ba, kamar tana cikin matsala, wai tana son gani na.
Ke, to ko Abdullahi ya gane ta je da ciki?
Gaskiya ban sani ba. Sai na je zan ji abin da yake faruwa. Da ke ya kamata ma mu tafi.
Wa ni? Wallahi ni ba zuwa zan yi ba. Ai kin san ni ina da gurin zuwa, ni da nake da bako. Me zai kai ni gidanta? Ba zan je ba wallahi. Suke dai keki ta zaryan zuwa gidanta, kar ki kama kanki.
Haba Farida, ƙawar mu ce fa ta kusa. Ke me yasa kike yin haka ne?
Ha? Ban gane ƙawar mu ta kusa ba. Ita ta yi aure, ke kin yi auren ne? Da zaki kullum ki dinga fi daga ta kira ki a waya ki dinga zaryan zuwa gidanta, ba za ki iya kama kanki ba. Eh, ha ba da Allah ni wallahi ba zan je ba. Me zan yi a gidan? Ba zan je ba. Sai ki ta zuwa ke da kika ga za ki iya zuwa, ni dai kin ga tafiyata.
Allah mai iko. Bari zan je in ji me yake faruwa.
Wallahi amarya alhamdulillah.
To da fatan dai ba da wata matsala ko?
Wallahi amarya ba ta da wata matsala komai. Yarinya ga hankali, ga tunani, ga kula da ibada. Kai, ni fa yanzu na sani na yi aure.
A ai kai ni fa na sani, na san yarinyar nan ba ta da matsala komai wallahi.
Wallahi ɗan Ali, na karya da wani auren sabida halayya Asma'u. Kuma uwa ga shegin son kuɗi. Wallahi haka Allah yake halittarsa. Kaga kowane da irin halayyarsa. Ga shi gida ɗaya, ɗaki ɗaya.
Haba, ai ka ƙyale wannan Asama'un da ita da mahaifiyarta, ai ba su da mutunci, ba su da mutunci nake gaya ma, wallahi ba su da mutunci kwata-kwata. Yanzu ka bari zan zo gidan zan same ka.
Ok.
Kaka damu.
Shikenan, babu damuwa. Allah sarki.
Lafiya Asma'u, me yake faruwa ne? Gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa.
Dan Abba ya cuce ni Maryam. Ya cutar da rayuwata. Ya sa na je cikin gidan mijina da cikin shege. Yanzu nake ji wani malami a rediyo yana magana yana cewa duk wacce ta yi aure da ciki to ba aure take yi ba, zaman zina take. Yanzu kenan kin ga ana nufin cewa zaman zina nake yi da ni da mijina.
Wai dama Asma'u baki zubar da cikin nan ba?
Ban zubar ba Maryam. Na tsaya ne in ga iya gudun ruwa abu. Ban taɓa tunanin cewa zan yi auren nan yanzu ba. Na yi tunanin ɗan Abba za a aura, haka ta zo ta kasance min Maryam. Wallahi tallahi ban san na tafka kuskure ba sai yanzu.
Ki daina kuka Asma'u, ki tsaya mu tattauna abin da ya kamata mu yi.
Dole ne kuka mana Maryam. Na yarda da mutumin banza. Na yi rayuwar banza da shi. Zan haifi ɗan banza. Wallahi wallahi Maryam sai na kashe ɗan Abba wallahi. Allah sarki bawa Allah Abdallah. Babu wani abu da ya sani. Zan zo in haifi mai ɗan shege a cikin gidan shi.
Kar ki haka mana Asma'u. Ke fa wayayya ce, kina da hankali kuma. Ya kamata ki tsaya ki nutsu, kada ki je ki kwafsa.
Maryam, ɗan Abba ya cuce ni, ya cuci rayuwata. Wallahi wallahi sai na kashe ɗan Abba. Wallahi sai na raba shi da duniyan nan kowa ya huta, sannan zuciyata za ta samu sauƙi.
A ina za ki gan shi yanzu? Kin manta yanzu mijin ƙanwarki ne Halimatu? Ki bar wannan maganar, ki tsaya ki nutsu. Ki san yadda za a yi ki zauna da mijinki, ki baiwa kanki zaɓi biyu.
To Maryam, wane zaɓi kenan? Faɗa min zaɓin.
Ki zubar da cikin kawai, magana ta ƙare. Ko kuma ki koma gurin ɗan Abba, ki ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar cikinki har ki haife mishi ɗansa, ki ba shi kayansa.
Ina zuwa. Bara in ɗauko wayata a falo ki jira ni.
Ga wuri ga waina. Ga wuri.
Bara na kira shi. Hello Malam. Malam, ka san dai ina da cikinka a jikina ko?
Dan Allah sama ki daina wani magana. Na gaya miki ki cire wannan cikin. Ki cire shi. To me yake so na gaya miki? Ko ya zai da ke? Dan kina saka kayan ki ba yake riƙe ba?
To ba zan cire ba, kuma ɗawainiyarsa gaba ɗaya ka san yana kanka. Zan tura maka da account number, ka tura min da kuɗin da zan ci gaba da kula da shi. Kuma wallahi wallahi abin da na faɗa wa ummanmu da ƙanwata kwanaki, idan baka bi da hankali ba sai na faɗa maka, sai na faɗa musu abin da ya fi haka.
Kin ga ban buƙatar tashi hankali. Ki faɗa nawa yake buƙata. Zan riƙa sa miki duk sati. Ni kawai ba na so kowa ya san wannan magana.
Yawwa, gwara kika masa haka, na tabbatar zai neme ki domin ku daidaita.
Wallahi ina jin ɓacin rai yadda na amince wa ɗan Abba ya ci amanata. Mamaki abin yake bani.
Ni zan tafi Asma'u saboda wani asibiti ta kwana. Wata ma ce kuma ba ta nan, za ta tafi gurin saurayinta.
Shikenan Maryam, ki je kawai da yadda muka yi zan kira ki a waya.
Amma fa idan yayi awa ɗaya bai kira ki ba, Ki kira shi, amma kar ki buɗe masa wuta.
Ai wallahi wallahi har gidansa zan iya tashi in je ni. Sai dai duk abin da zai faru in ta kama ma ya faru.
Kar ki je gidansa. Kin manta ƙanwarki ce a cikin gidansa? Kar ki bari ki abin da zai ɓata alaƙar ku da ƙanwarki.
Ba na jin ƙanwata, ban da matsala a kanta. Ko shaka ba na yi akan koma menene Maryam. Na gaji wallahi, na riga na kuna, koma waye ma zai san wannan abin kawai ya sani. Ya ake so in yi da raina?
Kin ga kar ki haka. Kar abin ya zame muku rigimar family. Kin san duka ƴan uwanki suna goyon bayanta.
Allah ya isa tsakanina da kai da Abba.
Ki yi haƙuri, kar ki bari mijinki ya san wannan magana. Sai mun yi waya.
Gaskiya kai kana bani mamaki. Kullum da na zo sai ka ce in tafi gida. Don Allah ka bar ni na zauna, ko da kwana 2 ne.
Safiya, ina da abin yi. Ina so na je ne aiki ne, shi yasa nake so mu yi abin da za mu yi mu gama. Kin ga ba ni kaɗai nake amfani da gidan ba.
Gaskiya ni ba zan tafi ba. Ina nan, na faɗa wa mama zan tafi gidan biki. Kuma yanzu sai ta ga na dawo, in ce mata me?
Ina son ki Alawiya, ba wai ba na son ki ba ne. Amma na faɗa miki gidan nan ba ni kaɗai nake amfani da shi ba. Gara mu abin da za mu yi mu tafi. Dan Abba.
Dan Ali.
Ka ce min kana nan, mun yi waya da kai, kuma na zo baka nan.
Dan Ali, akwai fa matsala.
Matsala kuma?
Wannan wace ce?
Safiya ce, baka gane ta ba?
Safiya, Safiya. Ok. Safiya, an ba mu minti 2.
Shiga can ɗakin.
Asma'u ba ta zub da cikin nan ba, da shi ta tafi gidan mijinta.
Da shi ta tafi gidan mijinta? Amma kai ka faɗa min ai ka ba ta kuɗi ta zubar.
Na ba ta kuɗi. Ta ce mu ta zubar. Shi ɗazu kawai na ji wayar ta sababi. Ba ta zub da cikin nan ba. Gabaki ɗaya hankali na tashi. Wallahi tafiya nake kawai, ba san abin da ba san ma inda zan je ba.
Dole ka yi tafiya baka san inda za ka je ba. Wannan wani irin abu ne? Yanzu ka san abin da za ka yi? Ta yaya za a yi kai mata dabara ta fito mu kai ta a zubar da cikin nan?
Ta ce tana so, amma ta mun wata tara. Ta ce wai duk sati shi na riƙa sa mata wani abu wanda za ta riƙa kulawa da cikin nan.
Sam hakan ba zai yiwu ba. Dole ta cire wannan cikin saboda babu yadda za a yi ta je ta haifi ɗanka a gidan wani. Kaga kuwa dole ta cire cikin nan. Ko tana so ko ba ta so, ko ta yarda ko ba ta yarda ba.
Ɗan Ali.
Ɗan Abba.
Na shiga wani ruɗani. Gabaki ɗaya ba na sa Halima a ce ta san wannan matsalar da yake tsakanina da Asma'u.
Gaskiya ne.
Ina tunani Asma'u mahaukaciya ce, za ta yi kawo Halima. Ni kuma ba na son abin da zai shiga tsakanina da Halimatu.
Ka san me za mu yi mata?
A'a.
Dabara za mu yi mata ta fito mu je mu kai ta a cire cikin nan. Idan aka cire cikin nan akwai wani abu da za ta iya kama ka da shi? Kaga babu. Wannan abin shi ya kamata ne. Dan Abba. Ta. Matsiyaciya ce.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ‘yan uwa. Ya auri kanwarta, ya zo kuma yana taɓin yayarta. Ashe da aurenta take.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina yini?
Asiya?
Na'am. Ya gida.
A manya-manyan baki.
Ya amarci.
Lafiya ƙalau, ina Umma?
Sai kin yi wata 3 wai zaki ganta a gidan nan.
Wata 3? Ai ko idan bata zo ba ni na je gidan da kaina in ganta.
Kai anti, yanzu baki gaji da ganin gidan nan ba? Kina nan daga ke sai mijinki?
Ke, wai ina Mubarak kuwa? Kina ganin shi?
Wallahi ina ganin shi. Na manta ma ban faɗa miki ba.
Ina jin ki.
Wai ya Mubarak ne yake suna?
Yake son ki? Asiya saurayina ne fa. Yanzu cin amana ta zaki? Daga yin aure na ki fara kula saurayina?
Anti, me abincin amana a ciki? Ke ba ma abin alfaharin ki ba ne ba ya so ni?
Da na san wannan labarin zaki kawo min gidan nan, wallahi da baki zo ba, dan kin bata min rai.
Shikenan anti, ki haƙuri. Ni ban san in na faɗa miki ba za ki so. In na koma gida zan faɗa mishi ya nemi wata kawai.
Ko ke fa 'yar ƙanwata. Haka shine daidai. Kin ga ina son sa fa. Dan Allah ki bar man kayana, ina ƙaunar sa a haka nan. Wannan auren da kika ga na yi, na yi shi ne domin in yi wa Umma biyayya. Ko yanzu na kashe wannan auren na yi mata biyayya tunda na aure shi.
Haba anti, kar ki yi haka mana, kin gani da ke ta dogara. Anti Asma'u fa ko kiranta ma ba ta yi, ballantana ma ta ji abin da muke ciki a gidan nan.
Yanzu dukkanin abin da Anta Asma'u ta yi akan dole sai na aure Alhaji Umar, yanzu kuma tana jin haushin Umma.
Ni ma wallahi Anti Asma'u ta bani mamaki. Kin ga dai ita ce babba, ita ya kamata a ce ta kula da harkokin cikin gidan nan. Amma yanzu tana can daga ita sai mijinta, ba abin da ya dame ta.
Allah sarki Umma, dukkan abubuwan da take bata da wani buri da ya wuce ta gama cikin farin ciki. Amma ita Anta Asma'u tana nan bata da burin da ya wuce ta tarwatsa wannan farin cikin. Kila kuma zuwa nan gaba ta gane.
Anya za ta gane kuwa? Kin san fa ita ba abin da ta sani sai kanta.
Kin ga tunda kika zo na tsare ki da surutu ban kawo miki komai ba. Me kike so?
Eh wallahi anti, akwai kaza.
Hey, sai dai uwar kaza. Ina zuwa.
Ali, ba za ta amince da wani shawarar ba.
Na'am.
Mu nemo wata.
Kai! Shawara guda uku na bayar ƙwarara. Duk ciki babu wacce ta yi. Tana nema ta ƙara min da ruwan kaina.
Ina duba halayen Asma'u ne. Ka san ita ba ta yarda da komai ba. Shi abin da ta yarda da shi. Gaskiya ya kamata mu nemo yadda za mu gama ita cikin lokaci guda.
Ka san abin da zai faru? Kawai mu nemi haɗuwa da ita. Kawai shi ne mafitan mu.
Ni kuma a tunanina a ba ta kuɗin da ta nema. Sannan shi mu dawo shi mai nazari inda za mu samu nasara a kanta.
Eh, mu ba ta kuɗin. Daga baya sai mu zo mu nemi mafita. Na yarda da wannan shawarar taka.
To, baya ba zani kenan.
Me ya faru kuma?
Ka san abin da ya faru?
Sai ka faɗa min.
Cewa ta yi da ni nawa zan riƙa biyarta duk sati.
Me yasa take irin wannan ne? Idan an toshe wannan ƙular sai ta fasa waccan. Haka kuma ta gaya ma? Shi kenan. Sai a auna abin da mai ciki take ci a sati da kuma kuɗin da take zuwa ziyara asibiti, sai a auna sai a bata. Ina ganin yayi.
Kana ganin za mu riƙa biyarta naira 100,000 duk sati?
100,000? A'a, 100,000 yayi yawa. Ina ma laifi ka bata 20,000 ko 50,000.
Ɗan Ali, wallahi ba za ta shi naira 50,000 ba. Ita fa Asma'u ta riga ta mutu a son kuɗi. Ita fa neman kuɗi take da ni ido rufe.
To zauna ka zira mata ido Central Bank sai ta zo ta yi ta ɗiba. Kai ba za ka yi abin da ya dace ba? Kawai abin da ta gaya maka shi za ka yi? Ya kamata fa ka buɗe idon ka fa. Wannan yarinyar tana nema ta dagula mana lissafi ga baki ɗaya. Ya mace tana gidan mijinta kuma tana control ɗin ƙwaƙwalwarmu.
Ɗan Ali, dole fa a riƙa bata wani kuɗin.
To shikenan a bata. Amma ka san abin da nake so na gaya ma? Kar ka kuskura lambar wayarka ko alat ɗinka ko wata mu'amala da za ku yi kai da ita mijinta ya gane. Idan kai haka babu matsala. Amma idan ka kauce daga wannan abun to wallahi tallahi wata matsala za a ƙara faɗawa.
Shikenan, babu komai. Zan baki ƙoƙari daga na saita ba za a samu matsalar komai ba.
Na san halin kanawan, Allah ya fidda ai daga rogo.
Baby, yunwa nake ji.
Ki jira ni zan kawo miki.
Muna yin wani abin kin zo kina kawo wani abu. Haba. Sha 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 ce wannan wallahi. Ana ruwa ya ci makaɗi tana ganga ta jike.
Wannan dai ba irin ayya ga riga bace ko?
Wallahi ba ta da wani matsala. Kawai matsalar ta ɗaya ne ci. Duk abin da yake jikinka sai ta ƙara maka da shi. Yadda ka san gara ga ta da shan mantsiya. Shi yasa nake so ta yi ta tafi wallahi. Ta zo a kwana 3 za ta talauta ni, wasu take ta yi kwana 3 a gidan nan. Da ba ta da hankali.
Ka dai bi a hankali. Ka ga halin da na faɗa.
Halo, ina jin ka.
Na tura miki naira 100,000 ki gansuwa.
Ni za ka tura wa 100,000? 100 ce za ta ishe ni in kulan maka da ɗanka?
Kin ga Asma'u, ni fa ba haka nake nufi ba. Kin ga zan ƙara miki.
Idan haka kake so kowa ya sani to wallahi zan sanar da Halima. Kaga kenan Umma za ta sani, daga nan sai ta bar maka gidanka.
Kin san me biki, kuɗi sai ƙasa. Sati mai zuwa zan ƙara miki.
Ba na so ka tura min account, ka turo min da naka account ɗin in tura maka da kuɗinka. Me zan yi da 100,000? Kin banza.
Kai, wannan wai wace irin mutsiya ce yarinya ce? Kai.
Wannan hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna. Zaman
Ɗan Ali, ta faƙi yadda da wannan kuɗin da tura mata su. Ta ce mu wai za ta dawo mu da su.